Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata gare ka, isan yabe ka kamar da kai kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka 'yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala za mu gabatar muku da tsokacin al-Imam Dr. Idris Abdulaziz Bauchi game da cin zarafi da cin mutuncin da wasu ɓata gari 'yan sanda suka yi wa Ɗan Bilki Kwamanda, wanda hakan ya janyo hankalin 'yan ƙasa, wasu na suka na nuna rashin kyauta, wanda mu ma muna cikin su, waɗanda suke ganin wannan abu da aka yi ba daidai ba da keta haƙƙin ɗan adam ne. Yayin da wasu suke ganin cewa an yi daidai saboda mutum ne da yake da surutu musamman akan abin da ya shafi 'yan siyasa. 'Yan Nijar da dama kamar da muka yi tsokaci a kai sun nuna jin daɗin su tare da wasu daga cikin su, musamman manyan malaman su, kamar yadda muka muku jawabin Sheikh Muktar Abubakar Zindar ya nuna rashin jin daɗin sa game da abin da aka yi wannan bawan Allah. To a yanzu ma dai ga jawabin al-Imam Dr. Idris Abdulaziz Bauchi, shi ma ya siffanta wannan abu da aka yi da cin mutunci tare da tozarci. Gami da nasiha ga shi kansa gwamnan Kaduna da ma sauran dukkan wasu 'yan siyasa su sani cewa ba wanda zai shugabanci ba tare da an soke shi ba. Maganganun Dr. Idris maganganu ne masu muhimmanci, duka abin da ya shafi wannan batu da ma wasu yana da matuƙar muhimmanci kuma saurare su har ƙarshe.
Wani walakanci da aka yi masa, yana jin a ɗaki aka saka shi, har sun yi bidiyo ɗin abun sun tura. Ana dukansa, shi mai dukan yana ce masa, ni ne za ka gaya wa haka? Ni ne za ka yi wa musu? Yana kama dai da jami'in tsaro. Yana dukansa yana ce masa, ina da ciwon shuga, ina da ciwon zuciya, ya dinga irga wasu cututtuka dai. Ƙarshe dai ya ce masa kneel down, wato ya kafa gwiwoyinsa a ƙasa. Bayan ya kafa, ya ci gaba da dukansa. Yana dukansa yana cewa, gwamna da ka zaga, kai ka zama gwamnan mana, ka zagi gwamnan Kaduna, kai ɗan Kaduna ne? Ƙarshe shi yana cewa shi bai zagi gwamna ba. Ƙarshe dai ya sake na cewa shi ba zai ƙara ba, ya a ba gwamna kuɗi, shi ba zai ƙara ba. To na farko nan, ba wanda yake da iko ya daki wani ko ya mari wani, sai kotu ne take da ikon ta mutum hukunci. Hatta ko ɗan sanda in ya mare ka ba bisa doka ya mare ka ba. Ko shugaban ƙasa bai da ikon ya mare ka in dai a doka ne, sai dai kotu. Kotu na ta yanke hukunci ta ce a yi maka kaza, amma ba wanda ya isa. Dan wani laifinka sai an je kotu, ko tabbatar da a maka hukunci. To yadda suke masa wannan walakanci, ni kuskurensa da na gani, wannan kuma dan faɗa saboda ku ne gaba. A matsayinsa ne mai yawan magana akan abin da ya shafi siyasa, kuma siyasan na ƙasa, da bai kamata ya haka ba. Me nake nufin bai kamata ba? Shine da sai kai shiru abunka, tunda ana bidiyo, su dake ka iya duka. In sun dake ka iya duka, sai ka zo ka kai ƙara a bi maka kado. Amma cewan ba za ka ƙara ba, a ba shi haƙuri, wannan namiji baya wannan raki. Abin da dama suke so kenan ai. Dama abin da suke so ke kuma sun samu. Su wulaƙanta shi, ya amsa da kansa, kuma ya ba da haƙuri, kuma sun cimma burinsu. Da kensa kawai dai bulala ne kamar su gama maka bulala. Ka shiru abunka, sai a nuna a social media ka kai ƙara ka biya. Amma abin da kake ai sun ci nasara. Sun ci nasara. To nan abin da yake son faɗa shine nan. Kun ga abin da aka yi masa ɗin nan? Abin da aka yi masa za a iya yi wa kowa. To kaga ya nuna maka ƙasan nan ba magana demokuraɗiyya ake ba. Ba magana 'yancin ɗan adam ba ne. Mutane suna da iyayen gidansu. In ka saba ma iyayen gidansu nan, komi za a iya maka. Komi za a iya maka, saboda ka saba ma uban gidansa. In aka ce ya zagi gwamnan Kaduna, gwamnan Kaduna kai shugaban ƙasa ne? Ba shugaban, yanzu wani irin zagi ne ba yau Tinubu? Shi Buharin kansa tun yana kayi, wani irin zagi ne ba masa ba. To kenan magoya bayansa sai su hau masu zagin kenan su kashe su saboda sun zagi shugaban ƙasa. Kaga wannan ba daidai ba ne. Har yanzu ba a waye ba, ba ci gaba. Ba daidai ba ne. Kai amfani da wani muƙaminka don kare mai gidanka, ka karya doka. To yanzu shi gwamnan Kaduna ya zo ya ce ba da hannunsa ba aka yi haka. To tunda ba da hannunsa ba, su wanda suke a wani matsayi suka yi?
A wani matsayi suka yi wannan, suka yi masa wannan? Wani matsayi? Su in an musu haka za su so? An musu haka za su so? Allah ya kasan mu nan akwai abubuwa da ya saba mu hankali na. Allah ya saba mu hankali. Kuma in aka bar wannan abin kamar da na faɗa, kowa sai an masa haka. In dai ka saba wa mai gidan wani ba, wala za a iya maka. Kai, kun san akwai mutanen da suka bata ba a ganin su yanzu? Saboda sun saba an sace su an kashe su ma wasu. Saboda sun saba ma wani ɗan siyasa kawai, wala akwai suna nan da yawa sun bata, an batar da su in ba ku sani ba. A nan Bauchi ma akwai su. Sun bata. Kuma wallahi siyasa ce. Akwai da an bi su gidansu an kashe su saboda wani, saboda ra'ayin wani. Ta yi wannan babu adalci. Shi mai gidan naka in aka yi masa haka ba, za ka ji daɗi? Kai kanka ma da kake in aka maka haka za ka ji daɗi? Wannan akwai gyara, akwai gyara wallahi, akwai gyara, akwai ƙalubale a gabanmu wallahi. In dai ƙasar da ya zato ba ta bin doka, kowa zai abin da ya ga dama, kowa ɗauki doka a hannunsa, ba inda za mu je. Domin dukkan mu ƙarfinmu ba ɗaya muke ba. In wanda ya fi ƙarfin ɗan uwansa ya amfani da wannan fin ƙarfinsa da ya amfani da wannan daman ya ci zarafin wani, ya ƙi zuwa kotu, ya ƙi bin hanyar doka. In 'yan sanda ne su yi abin da suka ga dama, in soja ne su yi abin da suka ga dama. Ba ƙasar da suke tafiya irin wannan yanayi. Dole kowa ya zama mai bin doka. Abin da ya kamata a kai kotu, a kai kotu. A masa hukunci gwargwadon laifinsa. Eh, ya zagi gwamnan Kaduna, eh, ya kai shi kotu. A faɗi irin zagin. In a faɗi irin zagin, shin me a dokan ƙasa ta ce wanda ya irin wannan zagin me hukuncinsa? Sai a masa magana ta kare. Ba ta kare ba? To amma wanda ya zo ya maka bulalar da babu adadi, ya fasa maka wuya, ya fasa maka baya, ya fasa maka shi, kuma wani doka ne ta ce haka? Wani doka ne ta ce haka? Kuma har kana cewa kai ne aka gaya masa haka, kaiwa? Kaiwa, a matsayinka na ɗan adam ka ci har wani ba zai musu da kai ba, a matsayinka na ɗan adam. Allah ne ba a ja in ja da shi. Amma ba ɗan adam ba. Wala duk yadda ka kai da mukami sai wani ya ja in ja da kai. Ko kai waye? Tunda a matsayinka na ɗan adam kai kaskancacce ne, farkon ka ƙasa, ƙarshen ka ƙasa. A zo ana taka ka, to me a ciki? Haka ya kamata mu ɗauki duniyar nan da sauƙi. Yawa, ka yadda na'am ma sage.
A zan ɗan mai da goya game da wani wata kisa da ka ba mu a wata huɗuba.
Wata kisa wata huɗu ba, eh.
Game da yawan malaman da suka je aikin hajji bana.
Eh, wanda suka je aikin hajji bana, eh.
To halin da ake ciki a Najeriya.
Duk halin da ake ciki a Najeriya nan.
Aka ce ba taɓa samun malamai masu yawa.
Malamai masu yawa suka je aikin hajji bana ba. To ai cin hanci ne.
Duk da yawan.
Cin hanci ne. Cin hanci ne. Su ma sun faɗa ai, suna ta alfahari an ɗabi malamai sama da 150. Wai sun je karantarwa. Me kuka karantar? Me kuka karantar? Yanzu na cikin masallacin nan adadin ku akalla kun kai dubu nawa? Gashi na masallaci a ciki har waje. To idan akwai miliyan 100, idan in akwai sifika dan iya gamsar da su, dan iya karantar da su. To a ɗauka tanti ga alhazai sun taru, zan iya karantar da su a lokaci guda, bai wuce awa guda ban karantar da su aikin haji. To me buƙatar ɗaukan 150? A lokacin da an ce tattalin arzikin Najeriya yana cikin recession. Kuma kuɗin jirginsu, kuɗin yan sakwaɗinsu, ka san nawa ne? A nan mimbarin na faɗa ba ma malamai ba, na ce halin da ake ciki a ƙasar nan, in dai ka je ka yi aikin haji, to ba daidai ne ba yanzu ka ce za ka sake biya ka tafi aikin haji. Wannan kuɗin ka bema maƙwabcinka ya ci abinci ya fi ka koma aikin haji. Domin ka sauke farillanka, wanda aka koma nafila ce, to nafila ga maƙwabcinka zai mutu da yunwa, wanne fi? Ciyarwa, tsamar da rai, tsamar da rai. Amma ina kai, har wasu ma ƙarin kuɗin nan da aka yi sai da gwamnati ta cika musu. Wanda sun taɓa zuwa aikin hajjin aka ɗauki miliyoyi aka cika musu saboda siyasa. To ba su ba, ɗan ƙasa ma tukuna wanda kuɗinsa bai cika ba ya je haji ba ta zama wajibi a kansa ba, haji bai zama wajibi a kansa ba. Misali a ce miliyan 8, to kai miliyan 6 ne, Aikin hajji bai wajaba kanka ba. Ko miliyan 7 ne bai zama wajibi a kanka ba. Kuma inda aka mutu Allah bai tambaye ka me yasa ba kake, saboda kuɗin ka bai kai ba. Wanda ma bai taɓa zuwan ba kenan fa, ina ga wanda ya je kuma. Muna ma da question mark akan hukumar alhazai ta Najeriya. Me question mark muke da shi? Ya kai aikin hajji zama miliyan 8. Muna tambaya ta yaya? Abun bakin ciki, wai kuɗin guzurin da ake basu dala 500 ko 400. Dala 400 in ka mai da shi zuwa naira nawa ne? 600,000. To cikin miliyan 8 an cire 600,000. Haka ne? Iya ticket da return ticket, ba ma daga nan zuwa Saudi Arabia ba, daga nan zuwa India nawa ake biya zuwa da dawowa? Kai China ma tukunna, ai China hida kai awa 8 nawa ake biya? Baya wuce 600,000 700 return ticket. Yanzu ne ma da ya tsada ake cewa 900. Tai mu bashi ma miliyan guda. An cire miliyan 1 da 600,000. Haka ne? To sai tanti da za a kama Amina. Tanti nawa ne kuɗin tanti ake kamawa haya? Arfa kan dama rana ɗaya ne. Rana ɗaya ma ba a kwana. Muzdalifa in ka zo dare ɗaya ne, ba a ma wuni a wurin. Nawa ka biya kuɗin tanti? In ka da duk tantin da alhaji zai biya da zaman Arfa da Mina da Muzdalifa bai wuce 500,000 ba. To can ga miliyan 1 da 500,000 ga dubu ɗari, miliyan 2. Ba miliyan 2 ba? Miliyan 2. To ka ba da 800,000.
Miliyan 8.
Ka ba da miliyan 8. Abin lissafin da muka yanzu miliyan 2. Ina miliyan 6 take? Ina miliyan 6? Ina miliyan 6? Sai gashi Jaiz Bank abinda suka kai alhazai wanda suka yi aje aka musu aje na gata miliyan 4, ba ma gwamnati ba, miliyan 4. Na gwamnati a ce miliyan 8, a bincike hukumar alhazai. A bincike ta, akwai wani abu a wurin ta ƙasa na hako, a bincike su. Ka tambayi Indonesia nawa suke biyan kuɗin aikin haji da sauran ƙasashen duniya. Nawa ne na hako, a bincike su. Ya da Jaiz Bank a tafi a miliyan 4, ku na ku miliyan 8, hau miliyan 8. Ku Najeriya wani irin mutane ne? Miliyan 8 ƙaramin kuɗi ne? Allah sauka. Allah sauka. Dama in ƙasa ta lalace, kowa sai abin da ya ga dama. Lalacewan ƙasa ne haka, lalacewan 'yan ƙasa ne haka. Ƙasar da ba ta bin doka, kowa ya hau ya samu wata dama sai amfani da damarsa kafin lokaci ya ƙure masa. To mu mun ci a bincike su, muna zargi a bincike su. Yawwa. Na'am. To karisa. Da shugabanni sun damu da al'ummarsu, ko malamai, da malamai sun damu da al'ummarsu, suna tausaya musu. Su raba wani kuɗin? Su raba wani kuɗin? Kuɗin haƙi. Alami a bashi kuɗi zai raba kuɗin da kai? Dalolin da aka bashi zai raba da kai? Abin da inda kana riƙe carbi, da carbi zai kawo maka. Carbi ɗan China. Allah ya zawo ga, Allah ya zawo ga. Muna da gyara rake. Bismillah malam.
Ita na kwandi mamana.
Na haka eh.
Ta haɗa rikici.
Ta haɗa rikici.
Tsakanin 'yan maja.
Tsakanin 'yan maja.
Saboda bayan da suka je suka dawo.
Da suka je suka dawo.
Tsakanin 'yan gargajiya.
Tsakanin 'yan gargajiya da 'yan bidi'a da 'yan ƙungiyoyi. Sun mutu mai da juna raddi ko?
Su 'yan bidi'a.
'Yan bidi'a.
Suka ce ai NAHCON.
Ai NAHCON.
Ta yi favorin
Ta yi favor 'yan ƙungiya, haka ne. Ka san abin da ya sa suka ɗauki wannan? Shugaban Izala na ɓangaren Kaduna shi ya jawo wannan magana, shi wannan magana. Ya ce an ɗauki mutum 150 ko majority su ahlus sunna aka ɗauka. To kaga waɗanda ake ce musu 'yan bidi'a, 'yan ɗari, kaga dole su ma su yi complain. Ya aka yi ba ku fi su yawa ba, kai da bakinka, kai wannan tolan su da kace an ɗauka cikin ƙwaya, dole su yi magana. Ko gane ba ne, ni na ji na gani haka ne.
Haka, ah to ba kuna maja ba, maja ta yi. Maja ta yi. Allah ya zama ga eh. Me kace? Eh. Ta duk ɗaya ne. Duk ɗaya ne. Don me kuma da zuwa ana ƙorafi? Tunda maja shine abu a zama abu ɗaya, kun zama abu ɗaya. To na me kuma da zuwa ce a mu daban ku daban, har an ɗauka daga cikin ku daban, a abu ɗaya ne. A bakin ku ba. A tunda kuna haɗuwa ma kuna wazi ai. A can ɗin ma ya haɗu an yi wazi. Har shi ahli sunna yayi bi ɗan bidi'a, ko ba haka ba ne? Yace mai watsa alheri. Ko ɗan bidi'a ne ke watsa alheri, kai ka ji. Ko ɗan bidi'a ke watsa alheri. Mutumin da iya rayuwarsa bidi'a yake watsawa. Bidi'a yake watsawa, abinda manzo Allah bai yi ba, bai ce a yi ba. Sahabbai ba sai wasan ma da shi ba. Shi yake yada, ka zo ka gaya wa magoya bayan ka ga da wai yana yada alheri, wai yana tasha ta yada alheri. Haba malam, maja shegiyar aba ce. Allah, maja tana bata aqida. Allah, Allah ka tsare mu. Allah ka tsare mana imanin mu. Amin. Ma Abubakar, me ke cewa ka tsaya?
Assalamu alaikum.
Eh, time ko?
Wala Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Allah ya kara maka istiqama.
Amin, da sabati, da sabati na.
Wato akan abubuwan da ka faɗan nan, zan koma kan maganar Malam Sagir.
Malam Sagir, kan maganar na maka aikin hajji ne nako? Na hako? Eh.
Da kissan da ka taɓa kawo mana a nan wurin. Wanda wani bawan Allah ya yi niyyar tafiya aikin hajji. Wanda daga baya makwabcinsa yana cikin matsala. Ya ɗauki kuɗin ya bayar wa makwabcinsa. Baya ga an je aikin hajji an dawo har kai bayanin da abin da ya faru. Akwai wani kissan da ka bayar a nan wurin.
To, na faɗi kisan, kun ji? Ai ba buƙata maimaita ta ko? Yawwa. A taƙaice dai, a gurguje, ba idan maimaita ta duka ba ne. Wani bawan Allah ne yake tanadin kuɗi shekara da shekaru. Yayi asusu don ya je aikin hajji. An ce a Syria ne. Da ya tara wannan kuɗi, yana nufin kamar bana zai je aikin hajji. To sai ji makwabcinsa tsakanin mata da miji suna ɗan hargowa. To shi kenan sai tashi ya je ya ji mai ke faruwa. A taƙaice dai aka nuna masa rashin, sun yi kwana 3 ma ba su ci abinci ba, da su da 'ya'yansu, saboda talauci. To sai je ɗauko wannan asusun nasa da ya shekara da shekaru yana tarawa zai je aikin haji, sai ya ɗauka sai ya ba su. Shi bai je aikin haji ba. To shine wannan aikin hajin da aka yi ta wannan shekara, wani wanda ya je aikin hajjin sai ya yi mafarki, shi kuma ya ce ya yi mafarki ya ga dukkan aikin hajjin da aka yi bana, majority ba a karɓi aikin hajjinsu ba ko ma duka, sai dai mutum ɗaya wanda shi bai zo aikin hajji ba, yana Syria. Shi ne ce to dai zo ya je Syria ya binciki wannan wani mutumi ne ko me yake faruwa. A ce mu mun ɗauki kuɗin mun je mun aikin haji ba a karɓa ba, ga wani yayi niyan zai yi ne, an zo kuma an karɓi aikin hajjinsa, an ba shi lada sama da aikin hajjinsa ma bai zo ba kuma ya kenan. Shi ne ta bai tafi Syria. Dama a mafarkin ya ga siffansa, ya ga sunansa, an ce masa malam wane ne. Shi kenan ta je Syria. Ya yi tambaya, aka nuna masa gidansa, ya je ke tambayansa me ya faru? Amma aikin hajjin bana muka yi aka ce duka ba karɓi namu ba sai naka. Me ya faru ne? Gashi kai baka je ba. Ni ne ke ba da kisan tarar da kaji shekara shekara 20 ina tara kuɗin aikin haji, ina so na aikin haji ban je ba. A ina da niyyar in je bana ɗin na yi tare da ku, ga abin da ya faru tsakanina da makwabci, na ɗauki kuɗin na ba su. Ya ce to na yi mafarkin ciwon kai ne a karɓi aikin hajjin ka baka je ba. To a daga ce dai wannan dai kawai dan a encouraging ɗin mutane cewa ka taimaka wa makwabcinka ya fi ka tafi aikin hajji matukan yana cikin menene halin kaka na kai. Wannan shine abu.
To Allah ya saka malam da alkhairi. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar ya ba mu dacewa duniya da lahira. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.